Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Alhaji, barka da An tashi lafiya?
Barka dai. Alhamdulillah, kwana biyu.
Wallahi alhamdulillah.
Kana nan?
Ina nan wallahi.
To masha Allah, madalla.
Alhaji, wasu kuɗi ne na kawo aje mani. Saboda kun san sai nan gaba ne nake buƙatar sa, nace to bari in kawo aje mani. In na tashi buƙatar sa na zuwa amsa.
Allah sarki. To ai dan bature, yanzu riƙe ka gani. Ai yanzu ka san an waye, an daɗe da wuce wanga wajen yanzu ko? Yanzu abin da nake so da kai. Kaga yanzu ina iya in mutu ka zo wajen magada amsa kuɗi a yi ta rigima da rikici. Yanzu kana da babbar waya?
Ina da babba, Alhaji.
Yawwa. To yanzu an ci gaba, akwai application na Amana. Kenan ka shiga Play Store ka sauke shi, ka je ka ɗauko carte, ka je can guichet na Amana nan bankin Malika ka basu da tsohon gidan Mesaje, ka je nan ka ce su buɗa maka compte za ka aje kuɗi a ciki. Idan ka saka su a ciki, suna nan ciki bisa amana, babu abin da zai samu su, ba gara ba gwamnati. Duk lokacin da ka buƙace su sai ka je kuma ka cire kuɗinka na hannunka a yanka cikin sauƙi. Dan bature, an wuce da wata wannan wurin, kuɗin su zama a hannunka.
Yanzu Alhaji, kun san da wannan garaɓasa, amma Alhaji ba ku gaya mun ba.
To Alhaji, ai abu ya gama gari, ni ban san baka sani ba ne ba, saboda abin ya cike gari ko ina, Nijar da ƙasashe ma na ƙetare duka wannan Amana ita ce ake aiki da ita yanzu. Ba ma kai ba, har da 'yan kasuwa manya da ƙanana duka suna iya ana iya sayayya a tsakanin juna. Ka tura wa mutum kuɗi ta compte ɗin shi, ka biya shi, ka ɗauki kaya ka tafi, abu cikin sauƙi bisa Amana ke aiki. Kuma babban abin mamaki, in ka je inda ma babu réseau, kana iya sauke kuɗin ka sans connexion.
Gaskiya ne, gaskiya ne Alhaji, zan hamzarta shiga a daidai.
To shi kenan, a zabura, a zabura, insha Allah. Amma na yi mamakin bai san da wannan.